Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, za mu zo mu ba da more update game da election 2023 daga Nigeria. Peter Obi, Atiku Abubakar, Kwankwaso da Tinubu, leading candidates nan kenan. Akwai other candidates kuma kamar su Al-Mustafa, amma in ka duba abinda muke samu na results, gaskiya kana ganewa karara kamar an fara separate between the leading candidate da sauran wato mutane nan. Atiku Abubakar yana poll very well in ka je ta unguwan arewa, in ka je kuma unguwan kuma da yake ta kudu, Peter Obi yana perform very well, shi ma yana ƙoƙari performance shi wurin nan kuma yana da talent. Haka kuma APC candidate su mai suna Tinubu, Bola Ahmed Tinubu, shi kuma yana ƙoƙari. Wani wuraren kuma Kwankwaso yana jan wasu vote, amma not enough, not enough. Yanzu nan za mu je mu duba wani key figures da muka samu daga Anambra State, mu kuma yi wani analysis, mu duba wato wani key data da zai gwada wake da matsala cikin wa'annan wato development na. Let's go right now. Duk inda kake sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, muna ce maka welcome. Za mu zo mu ba da more update yanzu nan kuma wato muna so a shirya a ji wannan magana da kunni na basira, sannan a kuma gane kaman ba gama election nan ba, ana ciki, ana ciki. Shi yasa duk abin da yake ka ji ko za ka ji zai sake. In ka duba kan screen, za ku gan Peter Obi 300, no, 236 votes. Za ga kuma Atiku 0, Tinubu 0, su Kwankwaso su kuma 0. Daga ina aka samu wanga 0-0 nan? Daga ina ne? Wani wuri ne cikin jihar Anambra inda shi Peter Obi ya fito, don takara na Labour Party kenan, inda ya je jefa kuriyan shi daga wato ward, ko mu ce unit 2, daga Amatutu Ward 2 unit, polling station na kuma 19. Peter Obi ya ja jefa kuriyan shi wurin nan, aka kidaya kuri'un nan, ana duban ya wa zai samu wani vote. To result ne ya nuna shi Peter Obi ya samu 3, 236, 236. To amma total vote wurin nan 244 vote ne valid vote cast. To wani sauran vote da ya saura kusan wato hudun nan ya je da wani dan shi kuma, shi kuma cikin jihar nan ya fito, shi kuma jihar nan shi kuma ya fito, ya samu one vote. Akwai wasu couple of people su ma sun samu, akwai Peter Omedi, shi kuma ya samu one vote, da sauransu. Amma dai Atiku Abubakar bai samu any vote ba, zero. Tinubu zero, Kwankwaso zero. Me wannan ke nuna muna? Yana nuna muna kaman shi wannan Peter Obi ba wasa yake yi ba, yana kwasan vote, sannan kuma yana defend advantage shi, home ground kenan, advantage shi yana defend inda ya kamata ya ci ko ya riƙa domin ya saura cikin wannan race. So far yana riƙa wannan wurare nan da ƙarfi. Sa'an nan kuma ka duba wasu wurare cikin tsakiyan Lagos, yana perform kuma wurin nan very well, yana karɓan vote here and there, yana karɓan vote here and there. Amma ta unguwan shi na inda shi yake dominate ko inda zai ƙoƙari sosai, akwai wani jihar da ake kiran shi Anambra State inda ya yi governor kenan, akwai Abia State, akwai Imo State, akwai Ebonyi State, akwai Enugu State. Kafin mu ci gaba, ana so mu duba kan screen mu. Muka duba kan screen nan, kila mu gani ko ce muna hope za mu gan wato wani figures ne da zai ba mu abinda za mu okay, very well, gashi nan. Wannan 2019 ke ga, 2019 ke ga result nan kenan. In ka scroll, in muka duba farko nan ganga ga Abia State nan, Yana wurin nan. In kuna kallon da kyau, za ku gan Abia State ko gashi nan, shine na farko nan. Atiku Abubakar shine jan nan, PDP kenan, 2019 jan nan PDP kenan. Atiku Abubakar ya samu 219,600 wato 98 vote daga wannan Abia State nan, which wanda ya kama 67.96% ya doki wurin nan. Muka je daga Anambra State, wurin nan kuma Atiku Abubakar ya PDP da shi da Peter Obi ya capture 524,738 vote. APC suka kama 33,298, which she ba Atiku Abubakar 86.63% daga Anambra State. Daga Imo State, Imo State na yake ya kamata mu nemi shi kuma nan mu duba. Gashi Imo State, wannan wurin kuma Atiku Abubakar ya score 334,923. APC suka samu 114,000 140,463. Shi yasa daga Imo State na Atiku Abubakar ya score 65.47% of the vote. Ebonyi na suke sunayen nan kusan yadda suke. Atiku Abubakar PDP 2019 again 258,573 votes. APC suka samu 90,726. Daga Ebonyi again, Atiku Abubakar ya score 2019 nan ya ci 78% of the vote wurin nan. Enugu ko Enugu State, gashi nan wani wurin kuma 2019 Atiku Abubakar da Peter Obi ticketing na sun score 355,553 vote. APC, President Buhari ke ne samu 54,423, which makes it 84.45% vote wurin nan kenan. With wannan figures ga da abin da muka gani, abin da wannan figures ga yake nunawa, Atiku Abubakar yana da wani matsala, kun ce matsaloli da zai fuskanta at least cikin wannan first round ga. Da wanga jihohin duka da muka nuna ga, jihar ne da yake Atiku ya dominate wannan jihohin nan, amma duk da wannan dominance nan shi ya lose to President Muhammadu Buhari 2019. Shi yasa this time around wannan wuraren da muke gwada wanga duka akwai indication kamar Atiku ba zai ci wuri ɗaya ba cikin wannan state nan, which is Anambra State, Abia State, Imo State, Ebonyi State, Enugu State. Ba zai ci one of these state ba. Bi ma'ana bai ci majority cikin wa'annan state guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyarin ga. Wannan wuraren nan most likely Peter Obi shi zai win wannan wurin nan. To abin da yake nuna muna cikin binciken mu Cable FM yana nuna kaman shi Peter Obi shi zai zama abin da dalili abin da ya sa Atiku Abubakar ba zai win wannan election ga at least in the first round ba. Shi zai zama dalili. Domin in ka reduce wa'anga percentile da ya ci daga wato Anambra State da wato Abia, Imo, Ebonyi, Enugu State nan, Atiku Abubakar ba zai ci 40% each of wannan state gaba, bai samu 40%. Zai mishi difficult ya ci 40% cikin wa'anga state nan ba, zai mishi very difficult. Bi mana waɗanda suka vote ma APC 33,298 daga wannan jihar na Anambra nan, ya fi yi ma shi Tinubu sauƙi ya capture wannan 33,000 votes nan. Easy, sauƙi ne da Atiku ya capture 40%. Difficult zai ma Atiku nan difficult.
Adadin da Atiku zai samu daga wani wuri kaman Anambra State zai zo kasa. Sa'an nan kuma Tinubu ba zai samu wannan 33,000 gaba this time around, domin wannan 86% nan, shi Peter Obi ya hold wannan 86 nan da sama, bai zuwa below that, based on estimate abin da muke ji muke kuma gani. To in ya kara wannan 86% nan, more headaches for Atiku Abubakar da Tinubu da Kwankwaso da sauran candidate na yana. Amma mafin damuwan, ko mu ce headaches nan, zai fada kan Atiku Abubakar. Zai zama mishi dole ne wannan lokacin na shi kuma ya yi maza-maza daga arewa ya fara score iri wannan big big wato victories. In ba haka ba, ba zai samu mafita ba. Shine figures nan kenan. Shi yasa wannan election wasu suna kan kama, "Oh, an gama an kare." A'a, ba gama an kare ba. In kana bin result da kake samu daga arewa kawai, to zaka zata kama an gama kenan. Zai maka kaman an a wani ya ci ko wani bai ci ba, domin baka duban sauran ɓangarorin nan ta kudu, a unguwan Yarbawa state da yake kuma suna favor shi wannan Peter Obi. In kana duban abin nan from angle arewa kawai, za ka mislead kanka, ka feel kaman ka feel as though the election is over, but it is not over. Ba gama wannan election gaba. Based on wannan abin da muke gani, yana kara support abin da Cable FM muka gan tun farko, muka faɗi tun farko, kamar shi Peter Obi shi zai zama wanda zai saya wato a gaban Atiku Abubakar ta ɓangaren kudu. Shi zai zama masana Atiku, ya hana shi samu ina vote daga wannan kudu nan. Daga arewa kuma, wanda ake expect kaman ya saya gaban Atiku Abubakar ya ci mishi kuri'u shine former governor Rabiu Musa Kwankwaso. Amma wannan arewan nan, so far Atiku Abubakar yana wato yana ƙoƙari, ya exceed expectations daga arewan nan. Bi ma'ana Kwankwaso bai jan enough vote from Atiku Abubakar, at least figures da suke shigowa kenan. Ta wannan ya nuna kaman ta arewan nan kaman aikin Atiku Abubakar ya fi sauƙi, ko mu ce ya kusa gama abin da ya kamata ya yi daga arewa. Amma based on abin da Peter Obi yake yi daga wa'anga state, Anambra, Abia State, Imo State, Ebonyi State, Enugu State da su wuraren Lagos, wasu wuraren da yake ake expect kuma Tinubu ya dominate sosai, wurin na kuma Peter Obi yana perform yadda ya kamata, bi mana yana in the run, ko ya zo kasa ba shi kasa kasa. To wannan kuma matsala ne kuma ma shi Tinubu, matsala ne da Tinubu, domin in dai Tinubu ya duba wannan abin da ya faru 2019 daga wa'annan jihohi na Anambra, Abia, Imo, Ebonyi da Enugu, ya san kaman in ya lose vote unguwan da yake expect shi kuma ya win, ya mishi wuya ya zo ya make up vote from this key state na Peter Obi. Shi yasa if anything, Peter Obi ya riƙa gidan shi da ƙarfi, home advantage, ko mu ce strongholding shi, yana perform very well. Sannan kuma other states kuma yana compete, yana samun vote with kaɗan-kaɗan nan. Shi zai bari Peter Obi ya surprise mutane, domin inda ya hold kuma expectation ya increase wa'anga leading da ya samu wannan jihohin nan. Sa abin da kuka kallo kan screen kun nan, figures ne na 2019 wanda yake muna auna mu baku ya guide abin da muke gan zai faru wannan yau da aka jefa wannan kuriyan nan daga Nigeria 2023 election kenan. Ba kama ba, ana cikin kidayawa, ana cikin kidayawa. Amma duk wanda yake zaka dubi wannan wato election from wani ɓangare ɗaya, bi ma'ana ta arewa ne, ka ce wai an gama, kana big mistake, big mistake. Ba gama ba. Ko a ka je ka leka wani wuri cikin kudu sai ka ce wai a an gama election nan. No, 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 no. Election na far from over, far from over. Indication kuma da alama ya push abin nan to the second round. Sai dai ya zamana shi Peter Obi ya yi babban tuntube, which is not likely, Wanga wurare, key states na, not likely kamar Peter Obi ya yi wannan tuntube da zai wato the stretch massive vote in the favor of Atiku Abubakar, at least not from wa'anga states na. Wannan kuma yana gwada kaman Atiku Abubakar shi kuma ba gama ba, ba gama ba, amma ya yi ba shi wani impression wanda zai sa ya fara get ready for round two, second round kenan, wani dating da INEC za ta zo ta saka da sa sake zuwa a jefa sabon kuriya na second round between wato the two candidate da suka samu most vote, two candidates suka samu most vote lokacin da za a determine. Mun ba ku wani wato analysis jiya da shekarun jiya on Cable FM 2 days ago, inda muka ba da wani clear cut wato view mu game da wannan election. Muka ce in aka yi wannan zabe wannan ranar nan, ga abin da zai faru. Cikin wannan presentation da muka yi on Cable FM, kamar da kuka ji baki na Fuadu Umar, na faɗi na ce kamar Peter Obi ya sai gaban Atiku Abubakar, wanga wuraren ga ya toki vote da yawa. Wa'annan vote nan shi zai hana Atiku Abubakar from winning this election outright, bi mana in the first round. Kuma in ka duba wanga adadin duka from wanga key states nan, zai karu ne in ka keep shi at the same level. Mu doke shi kaman sai ka keep mun keep shi at the same level, bi ma'ana daga Anambra nan shi tini wato Peter Obi ya keep 86% of the vote. Sai muka zo kuma daga Abia State ya kama 67.96% of the vote. Muka zo Imo State ya kama 65.47% of the vote. Muka zo Ebonyi State ya kama 78% of the vote. Muka zo Enugu State ya kama 84.45% of the vote. No way, no how Atiku Abubakar zai win wannan election ga first round with wannan margin nan, domin kan hahada wanga vote nan da Peter Obi zai kama ya cross wato cikin, we talking kusan 3 million kenan, ko da yake ban buga ba, kusan 3 million or more vote. An ka duba distance da aka yi 2000 and wato 19 presidential election daga Nigeria, mu nemo wannan figures na in ba da wani key dalili da zai kara fahimtar da mutane abinda muke faɗi wanga. Ina so mu duba wani key figure nan ganga. Very good. Ina ce kamar mun same shi gabanmu. In ka duba tsakanin President Muhammadu Buhari da kuma Atiku Abubakar, Atiku Abubakar ya lose wannan election nan, ya samu around 11 million 2 268,978. Abin da ya samu kenan 2019. Shi ya lose to President Muhammadu Buhari, ya lose to him by kusan 4 million vote, 4 million vote. Dun da shi Peter Obi nan ciki kenan ya come 4 million vote short from a beat wato President Muhammadu Buhari. Ta wanzu shaka ce shi wannan Peter Obi zai kawo ma Atiku Abubakar bashi na 3 to 4 million vote, 3 to 4 million vote. To kaga yanzu Atiku Abubakar, wannan 4 million vote da shi Peter Obi zai kawo mishi bashin nan, ya kamata ya making shi up daga arewa da wasu wato wani arewa. In ya make up wannan vote nan daga arewa, ya kuma zo kudu kuma ya hold groundin shi, domin lissafin da muka yi gaba mu kara wasu other states da shi da wato Peter Obi suka win tare ba, yasa ba mu gane adadin da zai fita ciki ko mu bada more concrete wato prediction kamar wayan ga guda biyarin ga. Yasa an ka duba wannan lokacin nan, wannan bashin nan Atiku ya kamata ya nemo shi wani wuri.
To, in dai shi Peter Obi yana cikin wannan election na, zai ma Atiku Abubakar wuya ya je biya wannan bashi 4 to 4, 3 to 4 million vote. Zai mishi difficult, very difficult. Shi ya je other places nan da zai ya je samu vote. Amma in Peter Obi ya fita ciki wannan 3 to 4 million voting na, kamar da Cable FM muka gaya, muka yi muku bayani, shi zai push Atiku Abubakar ya je cross wannan wato line, ya win wannan presidency come wato second round kenan. In aka je second round, shi zai pushin shi, domin most of wannan voting nan zai tafi wurin Atiku Abubakar. Abinda at least muka fahimci kenan. Sa'an nan in mun tuna kuma, akwai wani maganan da muka ji a bakin shi Peter Obi, inda shi da kanshi ya ce wai cikin waɗanda suka sa takarar duka, da shi da Atiku Abubakar, wai ideologinsu ɗaya ne, ra'ayinsu abu ɗaya ne, in ji shi. Da aka ce zabi wanda suka fi kama. To, kaga wannan kuma ya gwada wani indication kamar wurin nan zai je ya endorse a candidate, ko ya yi choose kamar ya zauna gefe, ba zai endorse wani ba. Wannan lokacin wanda suka supporting shi suna da dama su kama inda suke so, suna da dama. Shi yasa until wannan lokacin nan, we don't know abin da zai faru a wato second round da. Amma first round ga, in wannan figures ga, in ya hold shi Peter Obi, in ya meet wannan adadin da muke kallon ga, ko in ya exceed wato wannan, za mu ce guaranteed an je second round wannan election ga. In aka je second round wannan election, ya yi very unlikely, very unlikely shi Peter Obi nan with waɗanga states nan kawai ya make it to the second round. Ya mishi wuya. Shi kuma matsalar shi kenan, duk da cewa kamar waɗanga jihohi yana ƙoƙari. In kana supporting shi, ka kuma kaka samani kamar yana nuna cewa kamar zai zama shugaban kasa kenan. A'a, in ka leka ta wurin arewa da sauransu, in ka duba adadin voting da Peter Obi yake samu, ka san shi kuma yana da wannan matsala wurin nan. Kuma matsalan shi ya fi wuya, ya fi girma da irin matsalan da Atiku Abubakar zai fuskanci waɗanga wuraren nan, domin most of the votes, kuri'un nan sun fi yawa wannan ɓangaren arewan nan. Wurin nan kuma Peter Obi yana struggle. Shi yasa in ya hold waɗanga states nan, bai look good for him kamar ya move on to the next round. Amma wannan round ga kawai, in ya perform yanda alama ke nunawa, to zuwa gaba ya yi bashi wani stepping stone, wani wato dama ya convince more people cikin Nigeria kaman he's capable of winning the election. Shi Peter Obi kenan, ya kuma convince shi. In ya samu ya convince enough mutane from the northern part of the country, to ya win election nan next time, ko mu ce ya kasance cikin leading candidate da za su saya wannan takarar nan, domin ba mu sani ba wannan lokacin nan waki da rai cikin candidate nan, wa kuma zai saya, you don't know. Shi yasa baka ka conclude. Amma in kai ƙoƙari cikin irin wannan election ga, shi zamana kuma ka kuma newcomer ne, sabon zuwa ne, to su da yawa yana baka dama ka convince mutane zuwa gaba waɗanda yake sun rena wato candidate, wannan candidate nan, sun rena dan takaran, za su wayi gari wata rana su ce kama a ai da mu rena shi, amma ya ƙoƙari, ya nuna kaman zai win wannan election. Da wannan combination nan duka yana gwada kaman Peter Obi wato very serious candidate ne, very serious candidate ne. Kuma duk inda kake, ina ce ko baka supporting shi ma, ka san kaman ya surprise mutane sosai sosai. Har yanzu na ana cikin kidaya wannan wato adadin votes na Cable FM muna bi, muna kallo, muna ji. Za mu keep ku updated, mu bar ku san duk abin da yake ana cikin. Website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake dakawa a kiran mu. Until the next update, ina ce muku salam.